Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tonawa ƙasar Amerika na asiri da kuma munafukan ƙasashen Larabawa waɗanda a baki suke cewa suna tare da ita ko kuma ba su yadda a kai mata hari ba. Ta ƙara tona musu asiri a jiya nan, inda ta hango cewa dukkan jiragen da ake cewa ƙasar Amerika ta kwashe jiragenta, ta kwashe sojojinta, wato ƙarya ne. Ta dai canja musu matsuguni ne daga wannan matsugunin zuwa wannan matsugunin. Wato ta kwashe dukkan manya-manyan fila baret baret ɗinta wanda duniya ta san da su, ta rage kayayyaki, ta kai baret baret ba na ƙasar Amerika ba, na ƙasashen Larabawan da take zaune a ƙasashen su, ta ƙara musu ƙarfi. Inda ta hango, ba wai zuwa ta yi ta faɗa a baki ba, a bidiyoyi ta turo musu da kuma hotuna a lokacin da suke sauka daga inda suka tashi da kuma inda suka dawo, da kuma irin makaman da ƙasar Amerika take amfani da su, musamman a cikin 'yan kwanakin nan, inda take jirge su a manya-manyan filayen jiragen sama, wato jirage na sama na yaƙi wanda yake manya-manyan ƙasashe irin su Qatar da Dubai da kuma su Jordan da dai sauran ƙasashe baki ɗaya, inda ta hasko inda ake zuwa ana jirge sojoji, ake jirge kuma jiragen yaƙi, kuma ake musu test, kuma ake zuba musu mai na shirin ko ta kwana, da kuma manya-manyan jirage na ɗiban sojoji wanda ake ta ƙoƙarin gyara su da ƙoƙarin cewa idan aka tashi lokaci ɗaya za a ɗauki wannan jiragen a tafi da su. Ba kawai ƙasa ɗaya ko ƙasa biyu ba, dukkan ƙasashen Larabawan da suke ta ihu akan Jamhuriyar Musulunci da cewa suna tare da ita, inda ƙasar Amerika ta fito ta ƙara gargaɗin su cewa to kamar fa sun ɗauki wuka sun lima a cikin su ne, inda ta ce duk abin da suke da kuma shirin da suke yi suna kallon su, kuma su tabbatar da cewa daga lokacin da suka aiwatar da wannan aikin fa, to fa za su ɗauki mummunan mataki akan wa'annan ƙasashen da suke ta yunƙurin nuna musu cewa suna tare da su a ɓoye, kuma suna tare da ƙasar America, kuma suna ba ta ƙarfin gwiwa, inda ba zuwa aka yi aka gaya mata ba. A wannan masifaffen tauraron ɗan adam ɗin na Jamhuriyar Musulunci wanda ta haska shi shine ga baki ɗaya hasko kuma ya yi musu bidiyo, kuma yake ya nunnuna duk irin shirin da suke yi. Yanzu dai ga baki ɗaya ƙasashen Larabawan sun yi shiru, sun rasa yadda za su yi, inda kuma ta fito ta tabbatar musu da cewa kamar sun sayi yaƙin ne da kansu, babu ruwanta da wani wai duk ƙasar da aka yi mata hari, dole dole ita ma sai ta kai wa wannan ƙasar harin, ko koma a ina take. Inda kuma mukawaman mu na ta wani ɓangaren su ma suke ta shirin cewa suna shirye da su ma su taimaka wa Jamhuriyar Musulunci wajen kai mata hari. A yanzu dai ga baki ɗaya za a iya cewa ƙarya ta riga ta ƙare, gaskiya ce kawai take kan gaskiya, wato take aiki. Duk wani ɓoye-ɓoye da wani munafurce munafurce da wani fitowa midiya a ce muna tare, duk ya riga ya ƙare. Jamhuriyar Musulunci ta gane su, sun ta san su ma kuma sun gane an gane su, sun fito a matsayin su, inda a yanzu haka suna nan suna ta gyara manya-manyan jiragen su da kuma sintirin manya-manyan motoci na yaƙi da jirage na yaƙi da kuma dubunnan sojoji wanda suke jirgewa a dukkan munafukan ƙasashen Larabawan nan. To saboda haka jama'a, Jamhuriyar Musulunci ba ta da kowa, wallahi mu ne kowanta. Wannan addu'ar da muka saba yi a shekarun baya, yanzu ne za a yi ta. Duk wannan ƙaramin yaƙin da kuke gani a Lebanon da Gaza da Palestine da dai sauransu, duka na Fulani. Yanzu ne za a yi mai majoratin babban wanda duniya ce za ta tunkare ta, ita kuma ita kaɗai take da sai Allah da ya tsaya mata, sai kuma mu da za mu taya ta da addu'a. To Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun Musulunci na ƙasar Yemen, wato Hussein, sun fito sun gargaɗi ƙasar Amerika da kuma munafukan ƙasashen Larabawa a yau ɗin nan. Wanda sanarwar ta fito, gargaɗin ya fito ta bakin shugaban dakarunmu dakarun Musulunci, wato Yahya Saree na Hussein kenan, inda ya fito ya jaddada wa ƙasar Amerika da kuma munafukan ƙasashen Larabawa wayanda suke haɗa makirci wajen yadda za a yi a kaiwa Jamhuriyar Musulunci hari, inda suka fito suka tabbatar da cewa kullum muna ganin manya-manyan jiragen ku suna kuna ta zuwa kuna ta wucewa da su, kuma kuna ta ajiye su a manya-manyan ƙasashen Larabawa wayanda za ku haɗa baki da su wajen farmakar Jamhuriyar Musulunci. Sannan kuma abu na biyu, ya fito ya tabbatar da cewa muna ganin ɗaruruwan sojojinku da kuma makamanku da kuma 'yan sa kai sojojinku na kowane ɓangare da kuke ajiyewa, musamman a manya-manyan ƙasashen da suke zagaye da mu da kuma da zagaye da a nan yankin Middle East, inda suka ce duk wani shiri da wani motsin ku muna kallo. To muna masu ja muku kunne akan cewa duk lokacin da kuka yi kuskuren yunkurin kaiwa Jamhuriyar Musulunci, to ku tabbatar da cewa fa mu ma ba tsayawa za mu yi ba. Duk wannan manya-manyan jiragen naku da wannan base base din da wannan base base din da dubunnan sojojin da kuka zo kuka dinga tarawa, musamman a manya-manyan ƙasashen Larabawan da suke nuna cewa suna tare da Jamhuriyar Musulunci ko kuma ba sa hannunsu, wanda duk wani shirye-shirye ana nan ana yi a cikin manya-manyan ƙasashen su, to ku tabbatar da cewa fa ba za mu bar ku ba. Duk da mun san da cewa Jamhuriyar Musulunci kaɗai za ta ga bayan ku, amma fa Ruwan ƙasar America, wanda ke American kin san mu, mun riga mun san ki wajen lalata miki da manya-manyan jiragen ki wanda kike ji da shi. To ku tabbatar da wannan ɗaruruwan jiragen, wato iya kariya da wannan manya-manyan jiragen kariya, to ku tabbatar da cewa fa asalin su, wato ba za su koma ba, ƙarshen su za su nitse a cikin ruwan da muka saba nitsar muku da jiragen ku ne. Wannan furucin wato shugaban dakarunmu na Hussein ya fito ya tabbatarwa da ƙasar America da cewa a lokacin da ƙasar America take ta ƙoƙarin jibge sojoji wato a manya-manyan ƙasashen da suke cewa suna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci a baki, amma kuma a zuciya dukkan su suna nan suna shirye-shiryen yadda za su yi su tunkari Jamhuriyar Musulunci su yaƙe ta, a inda suka fito suka tabbatar musu da cewa kifi na ganin ka mai jar homa, inda suka ce ko da mu taɓa muku iya defense, ko da mu taɓa muku a base base da kuka tara sojojinku da makamanku da kuma makaman da kuke yunkurin farmakar ta lokaci ɗaya ba, to ku tabbatar da cewa jiragen da kuka zo kuka ajiye a manya-manyan ruwan da kuke tunanin cewa za su zame muku kariya ko kuma za ku yi amfani da su, to fa makamanmu mun seta su a duk wani barrel ɗinku da inda kuka ajiye jiragen ku, kuma za mu danna su daga lokacin da kuka yi yunkurin kaiwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, za fa a yi shi fa, ba fa wanda fa zai haƙura. Su ba za su barta ba, ita ma kuma ba za ta tsaya ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a